Miji ba Allah ya san mu ba mu yafe miki ba. Dan ke ce madubin da zai duba ya ki kyautata masa ya sama masa godiya. Babu abin da za mu yi masa a yanzu, ke kika rage ki bisa biyayya da zai gode, ya san wace ce ya aura, ya san yar waye ya aura, go ya ga girman mu da mutuncin mu, abin da yake mana yayi yawa. Kai.
Insha Allah ba zan taɓa saɓa mishi ba ko ba ku gaya min ba. Domin Aliyu ya maida ni tamkar sarauniya. Babu abin da nake nema a wurinsa na rasa. Kai ko ban tambaye shi ba ma zai min. Don haka ba zan taɓa saɓa mishi ba insha Allah. Kuma ba zan bijirewa umarninsa ba.
To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka har muna haɗa baki da uwar.
Don Allah ka daina kira na a waya.
Saboda me? Menene na miki?
Ban ce ka min komai ba. Kawai dai ina so ka rabu da ni. Haɗuwata da kai tsautsayi ne. Zuwa na gidanka kuskure ne. Sauran abubuwan kuma zunubi ne. Ni wallahi na gaji. Ba zan sake koma cikin wannan bala'in ba.
Don Allah ina roƙonki ki bani dama mu haɗu, ko da shi ne zai zama haɗuwar mu ta ƙarshe. Ba a gidana ba, a wani gurin, duk inda kika zaɓa ko ma ina ne.
Ba zan sake maimaita kuskuren nan ba. Ba zan sake fitowa da zummar mu sake haɗuwa da kai ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila, za ki sani cikin masifa.
Abin da nake so ka gane kenan, a cikin masifan muke ni da kai, ni kuma na fita sai an jima.
Dan girman Allah ki tsaya. Dan girman Allah ki tsaya. Ki gaya min na cancanci in san menene ya raba mu?
Tauraruwar mata dai, gimbiyar mata dai, na dai, ki taso nai, daure ki juyo nai, murmushin kishi na biɗa nai. A ina kike
Malam.
Dana tafi ki bani wannan ba.
Laila sai na biyo, wayar taɓa mini ke Laila na iyo, Laila zo, tauraruwar mata. Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata. Ina Laila, ina Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne?
Yawwa, barka dai.
Sako ne aka ce a ba hajiyan nan gida.
Eh. Hajiya nan?
Sarai kuwa.
Eh to. To in ji wa za a ce?
Idan ta duba za ta gani. Sai an jima.
Ta.
Gidai na kuka dai, tauraruwar mata dai, gimbiyar mata dai.
Sadiya! Sadiya! Ah! Ke ba kya na'am kuma. Ke wani ne ya zo yanzu nan ɗin ƙofar gida. Ice a biya hajiya. Yawwa. Eh. Ki bata. Yawwa. Kai. Wannan ba mata miyar zuwa ganin gida. Kata kata. In ka ga wannan taban nan Allah ya dan alaji ne mutu. Kai.
Ne? Mata an sha kyau.
Na'am?
Ga shi yanzu mai gadi ya ce a baki.
Wane?
Kawo miki.
To, gata. Ku je ku fara cin abincin, ina zuwa. Ko wane ne wannan? Wato ta wannan hanyar ka bullo ko? To wallahi babu inda zai kai ka.
Ba na bin hanya har sai na tabbatar za ta kai ni wani guri. Ina jiran ki yanzu ki zo gidana.
Ai na riga na gaya maka, wallahi tallahi ba za mu sake haɗuwa da kai ba har abada.
Manta da abin da kika faɗa. Ki saurara ki ji abin da ni zan faɗa miki. Na baki minti 30. Idan har baki zo gidana ba, to ina mai tabbatar miki munanan hotunan ki za su ziyarci mijinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ke ce za ki haƙuri, Laila. Domin ni already rayuwata a cikin masifa take yanzu tsamo tsamo. Komai nawa ya tsaya cak a dalilinki. Ba na iya farfaɗowa har sai na ganki. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Kullum ni kenan ina ta bibiyar rayuwarki. Ke biki mamaki yadda aka yi na san gidanku ba, har na aika miki hotuna. To ina mai tabbatar miki komai nakan iya yi domin in ga na mallake ki kawai.
Ya kamata ka kau da kanka daga lissafina. Ka koma rayuwarka ta baya tun kafin ka haɗu da ni. Ni mallakin wani ce. Dama kuskure ne ya haɗa mu kuma ya raba mu.
Ke ba mallakin wani bace.
Anya ko ka san maganganun da kake faɗa? Kana cikin hayyacinka?
Ta yaya zan in kasance cikin hayyacina bayan kina nema ki zama min barazana a cikin rayuwata?
Barazana? Kai ne kake neman ka zama barazana a cikin rayuwata. Kai kake barazana da aurena. Dan Allah. Dan Allah Safwan, ka taimaka ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi. Ba za mu iya rayuwa cikin halaka ba.
Ba za mu rayu cikin halaka ba. Ba tabbas. Mafi sauƙi shine ki je ki kashe aurenki ki zo mu yi aure tare da ki. Kin ga shikenan sai mu zauna lafiya.
In kashe aurena? Wallahi ba zan kashe aurena ba. Domin mijina yana sona fiye da yadda nake son kaina. Yana sona fiye da yadda yake son kansa. Don haka ba zai iya rayuwa babu ni ba.
Ni ma ko ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Laila, ina son ki nema fiye da yadda nake son kaina.
Ba ka sona. Wallahi ba ka sona. Mabukaci ne yake barazana ba masoyi ba.
Ƙwarai da gaske. Masoyi kan iya yin ko menene a rayuwa domin ya ga ya kare hakkin soyayya shi, har ma wasu su rinka tunanin cewa abin da yake yi bai kyauta ba.
Kaga. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah.
Ba zan fuskanci waɗannan maganganun naki ba, ba na ma fahimtar ki. Mu wuce mu je ɗaki.
Shiga uku. Na shiga uku. Na shiga uku.
Ya shiga ko?
Ya shiga. Yusuf.
Na'am.
Ina so ka bani wata shawara. Wallahi wani abu ne ya tsaya min a cikin raina.
To, ta me ne kenan?
Wani abokina na gano cewar matarsa tana cin amanarsa. To ina tsoron in faɗa masa ko kuma in bari abin ya ci gaba da faruwa, domin na tabbatar idan na faɗa masa sai ya sake ta, ko kuma in ce ma dole sakinta zai yi. Kaga kenan kamar na yi sanadiyar mutuwar auren.
Gaskiya ne. To amma gaskiya abin da zan gaya maka, mijin dai ka tabbatar akwai cin amana a ciki. To babu wata mafita, kawai ka sanar da shi din shi zai fi. Domin kaga zaka shi ma kansa zai san halin da yake ciki, sannan ita kuma kaga kayi silan dakatar daga wannan hali da take ciki na masifa.
A gurin shan askirim na gansu suna zaune suna kalamai da abubuwa irin na masoya. Ya ɗauko ya bata a baki, ta ɗauko ta bashi a baki. Abin ya bani mamaki.
Ai, Allah ya sauke.
Amin amin.
Amma dai kawai ka gaya masa gaskiya.
To shikenan. Shikenan Yusuf, nagode. Sai an jima.
To Allah ya taimaka.
Sai an jima.
Taimaka.
A ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo. Sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo. Waye taɓa mini ke Laila in iyo.
Ina rasa gane mai wannan kukan da kike yi. Sai ka ce mun yi wani sabon abu.
Ai ba za ka taɓa ganewa ba, saboda babu zuciya a cikin ƙirjinka.
Idan babu zuciya a cikin ƙirjina, ta yaya nake adana sanki?
Sona? Wallahi baka sona kuma baka taɓa sona ba.
Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne? Laila wai menene ne? Tauraruwar mata Laila, igin biyar mata Laila, na kuma Laila, ki taso Laila, daure ki juyo Laila, murmushin kishi na biɗa Laila.
Idan baki biyayya ga mijinki ba, Allah ya isa mu. Idan baki biyayya ga miji ba, Allah ya isa mu. Ba mu yafe miki ba. Dan ke ce madubin da zai duba ya ki kyautata masa, ya sama masa godiya. Babu abin da za mu yi masa a yanzu, ke kika rage ki biya sa biyayya da zai gode, ya san wace ce ya aura, ya san yar waye ya aura, go ya ga girman mu da mutunci. Abin da yake mana yayi yawa.
Laila wai menene? Igin biyar mata.
Ke ce za ki saka masa a madadinmu ta hanyar yi masa biyayya da kuma ɗauke duk wasu hakokin shi da yake kanki. Ya kamata ki zai mishi mata ta gari yadda zai alfahari da ke a ko'ina. Kar ki sake ki saba masa.
To ina son
Murmushin kishi na biɗa Laila. A ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo. Sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo. Waye taɓa mini ke Laila in iyo. Laila zo, tauraruwar mata. Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata. Ina Laila, ina Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne? Laila kin fi dubu cikin mata.
Cewa za ka yi lungu ka samu ka zauna.
Maganar ta mace take buƙata haka.
Wace irin magana ce kake buƙatar lungu?
Bari dai in samu in sa aka maka abin sanyi kaɗan taɓa.
Kaga tsaya. Ni ba wani abin sanyi na zo tabawa ba. Na ƙoshi. Ka san da zumuri idan ka ce za ka gaya magana, musamman ma wata shafe ni.
Ƙwarai kuwa, ni na rasa ma ta yaya zan fuskanci ka da wannan maganar, domin na san dole abin da zaka ji daga gare ni zai girgiza ka. Ban so aka ce zaka ji magana daga bakina, sai dai kawai yanayi da ya kasance domin.
Kaga, wannan kewaye kewayen da kake bashi da amfani. In za ka fito ka faɗi magana, wanda ka fito ka faɗi magana kawai.
Dole ne. Dama ina so in faɗa ma ni ka sanya ido akan matarka. Ina da ƙwaƙwarar hujjar da zan iya ce maka tana cin amanarka.
Lafiya ka lau kuwa? Ya za ka kalli mata za ka ce kana tabbacin tana da wannan? Wace irin magana ce?
Lafiya ta ƙalau. Na san dama dole magana za ta girgiza ka.
Ah, wannan magana ta girgiza ni mana. Ya za ka ɗauko abu mai ƙazanta irin wannan kallon ƙaya da matata kuma ka ce wai ba zan girgiza ba?
Ba ɗaukowa ya na lanƙaya mata ba. Na ganta ne.
Ka ganta kenan tana lalata. Abin da ke so ka ce kenan ko?
Ban ce na gana tana lalata ba. Amma a yanayin da na ganta da inda na ganta da abin da suke zai iya sawa a ce tana yi.
Kaga, kar ka buɗe baki ka faɗi abin da zai samu je gaban alƙali ni da kai.
Aliyu, ba fa zargin ta nake ba. Na ganta ne a gurin shan ice cream ita da wani gayi. Yana bata a baki tana bashi.
Kaga.
Wannan gayin ɗin lecturer ne a wani university.
Kaga.
Na san shi.
Kilo ka bar wannan maganar. Ka gane wannan abin da kake faɗa ƙarya ne. Ban yadda ba. Ha, na fa san matar da na aure za ka yi wannan magana. Ƙarya kake yi.
To Aliyu, menene riba ta idan na yi mata ka ƙarya?
Kai ka sani, kai ka sani. Akwai abu a ƙarya, ma ƙarya kake wallahi.
Waye taɓa mini ke Laila in ya iyo. Laila zo, tauraruwar mata. Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata.
Aliyu, ba fa zargin ta nake ba. Na ganta ne a gurin shan ice cream ita da wani gayi. Yana bata a baki tana bashi.
Kaga.
Wannan gayin ɗin lecturer ne a wani university.
Kaga.
Na san shi.
Kilo ka bar wannan magana. Ka gane wannan abin da kake faɗa ƙarya ne. Ban yadda ba. Ha, na fa san matar da na aure za ka yi wannan magana. Ƙarya kake.
To Aliyu, menene riba ta idan na yi mata ka ƙarya?
Kai ka sani, kai ka sani. Amma ƙarya kake wallahi.
Laila wai menene ranuwar mata? Laila zo, tauraruwar mata. Gidai na kuka Laila, tauraruwar mata Laila, igin biyar mata Laila, na kuna Laila, ki taso Laila, daure ki juyo Laila, murmushin kishi na biɗa Laila. Gidan na kuka.
Baiwar Allah, sannu fa, ban taba zata za ki shigo titin ba ne. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunan ki Madina, ki Madina, na maka, suna na maka. Kati dama zan baki. Kati na ne, kati na ne. Nan Allah kar ki manta ki kira ni.
Nan kira ka, dan Allah, dan Allah. Ya kamata kai ne ɗauki
Sai bata min lokaci.
Idan har duniyar za ta san cewa a kanki ne na zama sakarai, an san cewa ban yi laifi ba. Kina tausayin shi ana dab da za a yi mishi ƙwace ko?
Ba wanda zai mishi ƙwace, kai nake tausayi in dai har abin da ka faɗa tattare da ni haka yake.
Ina son bayyana miki abubuwan da suke faruwa da ni a duk lokacin da na kalle ki. Yadda zuciyata take suranta min ke cikin yanayi na musamman.
Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne kike kuka? Laila wai menene ne na ce ki kuka? Laila wai menene ranuwar mata? Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata.
Yadi, yana kana ta kallo na kamar baka taɓa gani na ba.
Ai kin san kullum na ganki kamar ban taɓa ganin ki ba ne.
To ka ci gaba da kallo na, ai I'm all yours. Kana da damar da za ka yi ta kallo na. Ni ba zan zo ba, ni fa na fasa siya.
Amma kin san matsalar da hakan zai haifar?
Ha? To ni kaɗai ce? Ki kira wasu mana.
Babu wasu sai ke, ke kika kwanta min a rai.
Ba na so, daman tsautsayi ne yasa na ce zan siya, kuma na samu wanda ya fi wannan. Ni ban ma san haka kike da naci ba, ni da ba zan ce zan siya a wurinki ba.
Kin ga, kada fa ki jawo a samu matsala.
Ke kika sani.
Ana rufe irin su Shata, irin su Ɗan Indo, irin su Ɗan Ƙwairo, Malmalo, kai. Ga hulanka. Kai, wani irin riga ne wannan? Fice min daga aji. Wannan shine rigar zuwa makaranta? Fice nace, out. Out, I said. Senseless. Ana maganar mawaƙan gargajiya. Irin su Shata, su Ɗan Indo da sauransu. Malmalo, Ɗan Ƙwairo da kuma sauransu. Bambanci tsakanin mawaƙan gargajiya da kuma mawaƙa na zamani ne. Kamar yadda na gaya muku, mawaƙan gargajiya da kuma mawaƙan zamani suna da bambanci iri daban-daban daban-daban yanzu. Nake so wannan ya zama muku assignment zuwa gobe, sai ku zo mana da bambanci tsakanin mawaƙan gargajiya da kuma mawaƙa na zamani yanzu. Akwai mai tambaya akan jawabin da na yi? Ina jin ka.
Malam, tambaya ta ita ce, za in an kawo bambance-bambancen nasu tare da sunayensu?
Yare?
Malam, da Allah zan ba wata wayanta ne.
Wata wa kenan?
Siyama Adam Buhari.
Siyama Adam Buhari. Laila. Laila. Allah, akwai kuɗi a gurin ki cash? Ki bani 5000 naira kafin fitan ki ATM.
Murmushin kishi na biɗa. A ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo. Sauti na muryar ki na ji Laila, sai na biyo. Waye taɓa mini ke Laila na biyo. Laila zo, tauraruwar mata. Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata.
Wace ce Siyama Adam Buhari?
Ni ce, malam.
Yaki. Siyama Adam Buhari? Adam Buhari?
Eh.
Ba ta wayarta. Ina jin ka.
An kawo bambance-bambance.
Na ji sunanki Siyama Adam Buhari ko?
Eh.
Ke ƙanwar Laila ce?
Ai yayata ce.
Allah sarki. Na san ta ai da daɗewa. Yanzu ta yi aure ko?
Eh, ta yi aure tun da daɗewa.
Allah sarki Laila. Ai wato na so Laila ƙwarai da gaske a wancan lokacin. Maƙiya ne kawai 'yan sa ido suka raba ni da ita, suka je suka gaya mata cewa wai ni ba mutumin kirki ba ne. To amma alhamdulillahi yanzu mun haɗu da ke, kin san wane ne ni, kin san halina, ko ba haka ba?
Wallahi malam, kai mutumin kirki ne, Allah ne dai kawai ba za ka aure ta ba.
Ƙwarai da gaske. So wato a yanzu sanin cewa ke ƙanwarta ce ya sa kika ci wani jarabawa a gurina.
Jarabawa kuma?
Ƙwarai da gaske kin ci jarabawa. Saboda ai na san cewa kin daɗe kina so na. So wato kuma na ƙi amincewa ne da soyayyarki saboda in gwada irin haƙurinki. Saboda ta wannan hanyar ne kaɗai ake gane masoyi na asali, masoyi na gaske, ba wai masoyi na baki kaɗai ba. Wanda zai iya haƙuri da kai ya soka kowane irin hali. To tabbas na yarda na amince da soyayyarki 100%. Yanzu na samu nutsuwa cewa na samu matar da zan aura. Ni ma na zama magidanci.
Haka ne. Amma malam, ka wahalar da ni.
To ai ni ma na wahala ai. To amma dai yanzu ai abubuwa sun zo ƙarshe, ko ba haka ba?
Wannan shine dalilin da yasa bana harka da ita, saboda bana son harka da mutumin da yake da ƙorafi. Ƙorafin ma akan abin da bai kai ya kawo ba. Kin ga idan baka yi harka da mutum ba, sai a zauna lafiya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To, kin ga ke ma abin da kika yi yayi daidai kenan. Shikenan, sai kin fito din. Sai kin zo. Nagode. Ke kuma daga ina?
Daga school mana, don ko gida ban je ba. Na zo miki da kyakkyawan labari.
To, ba ni in sha, kuma idan bai min ba kin san halina sai in mangare ki.
Zai miki ma, don wani abin al'ajabi ne. Wani gaye ne Allah ya ɗora min san shi. Lakcara ne a makarantar mu yake.
To,
Ikon Allah. Ashe ma kun taɓa yin soyayya da shi tun da daɗewa, tun kafin ki yi aure.
Soyayya kuma? Me sunan shi?
Sunan shi Safwan. Wallahi biki ga yadda nake bala'in san shi ba.
Safwan? Kin ga Siyama. Dan Safwan ba mutumin kirki ba ne ba.
Ba haka yake ba. Ba gaskiya ba ne ba abin da aka gaya miki. Safwan mutumin kirki ne.
Aka gaya min me?
Ai ya gaya min duk yanda aka yi kuka rabu. Aka zo aka same ki aka gaya miki ƙarya da gaskiya a kansa, kika kama kika hau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyama, kin tabbatar da cewa ba zan cutar da ke ba ko? To dan Allah, dan Allah ki rabu da Safwan ɗin nan.
Akan soyayya za ki iya cutar da ni tunda kika cutar da kanki ma, kika rabu da mutum mai mutunci da kirki kamar Safwan.
Kin gani, duk abubuwan da Safwan ya gaya miki wallahi ƙarya yake. Babu wata alaƙa da taɓa shiga tsakanina da shi. Bai taɓa soyayya da ni ba. Ya gaya miki haka ne saboda ke yadda ki so shi.
Na so Safwan tun kafin na san cewa ya so ki. Don haka wannan maganar ma ki daina yin ta don ba gaskiya ba ce.
Wato ni ba za ki ji magana ta ba ko? To zan je har gida in samu umma in gaya mata, wallahi sai na bi hanyar da duk zan bi in raba ki da ke da Safwan ɗin nan.
Saboda me? Saboda kina kishi ko kwa me? Ki tuna fa ke fa yanzu da mijinki. Wannan ba daidai ba ne.
Ni kike gaya wa haka? Saboda ina ƙoƙarin raba ki da mutumin da yake ƙoƙarin ya tura ki inda bai kamata ba?
Babu wani haɗari.
Siyama, kin san me kike yi kuwa?
Wannan ba rayuwa ba ce.
Siyama! Siyama! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene dalilin da zai sa na cutar da ke? Menene dalilin da zai sa na raba ki da shi idan har ya kasance mutumin kirki?
Kishi kike yi, kin rasa ni kuma na samu.
Kishi? Akan wa? Da me Safwan ya kai Aliyu? Babu mace da ta yi sa'ar miji kamar ni, akan me zan yi kishi da wani da ba mijina ba?
To in haka ne mana, ki yadda kin yi kuskure, yanda kika ɗauke sa ba haka yake ba. Duk abin da aka gaya miki akan sa ƙarya ne.
Ba wani wanda ya gaya min magana akan shi. Ba wanda ya gaya min magana akan shi. Nazari ne da kaina na gane cewa ba mutumin kirki ba ne ba.
Ni dai ina son shi.
Kina son shi? Baya son ki. Wallahi baya son ki. Ba na so ki zo daga baya ki zo ki nadama. Shi yasa nake gaya miki yanzu.
Wannan tunaninki ne.
Wai ke, wai me yasa ba kya jin shawara yaki? Kin fita hankali ne? Tana hango abin da zai cutar da ke ne, take son ta hana ki. To bari in faɗa miki, daga yau ka in ƙara jin kin bi wannan maganar wannan wanda take son ta hana ki da shi. Kuma ka in ƙara jin an ce kin zo wajensa, kuma ka in ƙara jin ya kira ki. Ko waye shi. Saboda dai kin san dai ta fi girme ki, ta san abin da zai cutar da ke, kuma ke kanwarta ce. Ai ba za ta so abin da zai zama zai ba za ta so abin da zai cutar da ke tana kallo ba.
Haba baba. Ya na samu wanda nake so zan aura. Kawai ta zo ta tashi ta zo ta faɗa muku ƙarya da gaskiya, ba a jarraba shi ba, ba a yi komai ba, ba ma a gan shi ba. Ku tashi ku yadda da maganar ta.
A wajen jarraba shi ne ke kina iya faɗuwa, abin da ake gudu kenan. Don haka kawai ki rabu da shi shine.
Shine mafita ne.
Kin yi amfani da cewa an fi son ki a gidan nan. Ba ni da ikon yin komai sai abin da ranki yake so. Kina musguna mini, wannan zalunci ne.
Ka fita daga harkan ƙanwata Safwan. Idan ba haka ba, wallahi tallahi za ka yi nadama.
Idan har kina so a yi wannan magana, to ki fito mu haɗu.
Ba zan fito ba. Na ce maka ba zan fito ba, amma ka sani cewa ka fita daga hanyar ƙanwata, in ba haka ba, wallahi za ka yi gagarumin nadama. Na gaya maka.
Idan fa har na yi nadama, tabbas ke ma zaki. Domin ba zan taɓa rabuwa da Siyama ba sai na same ki. Idan har ban same ki ba, to tabbas na tare da ita. Kuma kada ki manta abubuwan da muka yi da ke, ita ma dole ne mu yi da ita ko?
Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Ina Laila, ina Laila, Laila zo, tauraruwar mata,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waiter. Irin abincin ka nake so ne wallahi. Hello? Ahmad. Kaga karkace haka. Kaga wanda fa yake cikin soyayya abin tausayi ne. Sai dai Allah ya fito da shi. A ba na shakka cewa zaka iya faɗan haka. Ƙwarai. Amma ya kamata ka san halin da nake ciki. Kaga Maryam daban take, sauran mata daban. Kar ma ka haɗa ta da su. Yau. Sai dai mun yi magana. Irin wannan za ka kawo.
Abokina, na lura dai kamar kai ma kana ciki.
Ƙwarai, kai ma kana cikin ruɗin so ne?
Babba ma kuwa.
Kaka kira shi babba a gabana saboda nawa ya fi naka girma.
A, na kan dai ka sani.
Ni fa saboda halin da na shiga da ta baro garin da nake nima na biyo ta.
Amma me ya raba ka da ita, sannan kuma me yasa ta dawo nan garin?
Abin sirri ne, idan na gaya ma za ka riƙa kallo na wani kafir kafiri.
Na fa zan kalle ka kafiri, abin da ni ma ina cikin tsamo tsamo.
Haka ne. Amma dai gaskiya naka yanayin ba nawa yanayin ba ne.
Na fuskance ka. Amma bari mu bar nan gurin in zauna in baka labari tsaf, za ka tabbatar cewa irin yanayin da kake ciki shi nake ciki. Na ga alama baƙo ne kai, baka san kowa ba a garin nan, to yau ka sani. Ina dai ka sauka tukuna?
A nan ne imagis ɗin na sauka. Ina zuwa nan. Hello?
Hello? Yaya Aliyu? An ce ba da lafiya, ta yanke jiki ta faɗi.
Inna lillahi.
Me ya faru da ita? To shikenan, ga nan zuwa.
To.
Wata ƙanwata ce wallahi ta ɗan samu haɗari.
Subhanallah.
Eh, saboda haka zan je, saboda zan tura musu kuɗi. Na ga akwai banki a nan ƙarshen layin.
Okay. To shikenan, to shikenan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Subhanallah. Ya aka yi, me ya same ta?
Wallahi ni dai na dawo daga aiken da ta min, na same ta a kwance a ƙasa.
Inna lillahi. Me likita ya mata yanzu?
Allurai yi mata ya bata magani, shine take ta bacci.
To ka ji yanayin halin da na tsinci kaina a ciki kenan. Shi yasa nake ji har a raina ba zan taɓa iya rabuwa da ita ba. Ko da ko aure 10 ne a kanta. Kai yanzu haka da Allah zai sa in ga mijin nan nata, to tsaf na iya kashe shi. Kaga ta zama bazawara kenan, sai in aure ta cikin sauƙi, ko kuma a'a mu ci gaba da zaman daduro kamar yadda muke yi da ita har yau.
Wai yanzu san da kake mata har ya kai haka?
Ya wuce haka. Ina mai tabbatar maka ya wuce haka. Tsabar santa da nake yi, ina nan da hotonta a gefen gadona. Kullum idan na zo zan kwanta sai in kura ma hoton ido kurr har sai bacci ya ɗauke ni. Haka da zarar na farka da ita nake farkawa, kaga na buɗe ranar da ita kenan saboda tsabar santa da nake yi.
Ni ma zan so a ce na ga wannan hoton nata saboda ga irin kyan da take da shi har ka ruɗe akan ta haka.
Eh dole ka gani, bari in ɗauko ma zauna ina zuwa. To ka ganta kenan, ya ka ganta amma?
Kai zan tambaya ka ganta, dan ni dama mun yi tsawon shekaru muna tare da ita.
Laila?
Ƙwarai kuwa. Matata ce. Na kalallame ka ne na bi ka.
Wannan shine dalilin da ya sa ya ce na san ki. Saboda ya ƙuntata mu. Na zaɓi na gaya miki hakan ne don na gyara tsakanina da ke, ko da kuwa aurena zai ƙare. Saboda duk duniya ba ni da wadda ya fi ki.
Na yadda da ke. Da Safwan yana nuna min tsana, amma daga baya na ga ya canja matsayin da yake da shi. Tun daga ranar da ya ji an ce sunana Siyama Adam Buhari, ya canja. Na yi miki alkawarin na daina kula shi, kuma sirrin ki yana nan a matsayinsa. Amma don Allah ki kiyaye gaba.
Siyama.
Na?
Ba mu guri za mu yi magana.
Okay.
Ki gaya mun, me namiji zai wa mace ta kasance mai riƙe mishi amana? Ki gaya min abin da mace take buƙata namiji ya mata kan ta zama mai amana gare shi. Tambayi ki nake, ki gaya min. Wai anya a cikin ku mata akwai masu halacci kuwa? Tambayi ki nake.
Kada ka fenta mata duka da baƙin fentin da na yau kaina. Na sani cewa ni butuli ce. Ba ni da kirki sannan ba ni da halacci. Amma ka sani cewa wallahi tsautsayi ne yasa na aikata abin da na aikata yau.
Tsautsayi? Kar ki gaya min magana tsautsayi a nan. Ki je ku gama yin fasikanci da mutum sannan ki zo ki ce tsautsayi ne? Haka tsautsayi yake?
Daga farko tsautsayi ne. Daga baya na tsani kaina. Na guje masa, amma shi ya matsa min. Saboda shi ne na ce ka canza min layina. Sannan daga baya ya aiko min wasu hotuna. Ya ce idan har ban dawo gare shi ba,
Wallahi sai ya tura maka. Wannan shine ya tirsasa ni.
Ki daina cewa ya tirsasa miki, ƙarya kike yi. Duk abin da kika aikata da sarrin kika aikata. Kin bani mamaki. Kai can ki Laila. Kin fita a raina, na tsane ki yanzu. Na tsane ki. Wallahi ba na ƙaunar in ƙara ganin ki kusa da ni a rayuwa. Da zan ƙara ganin ki a gaba, ina tunanin kashe ki zan yi. Ba zan baki da rai ba. Na tsane ki, na kuma sake ki, na sake ki, na sake ki.
Gidai na kuka dai, tauraruwar mata dai, igin biyar mata dai, na kuka dai, na ki taso dai, daure ki juyo dai, murmushin kishi na biɗa dai. A ina kike Laila kukan ki ne na jiyo, sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo, waya taɓa mini ke Laila in iyo, Laila zo tauraruwar mata, Laila zo tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Ina Laila, ina Laila zo tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne kike kuka? Laila wai menene ne na ce ki kuka? Laila wai menene ranuwar mata? Laila zo tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Tauraruwa Laila, tauraruwar mata, Laila zo kin fi 'yan mata. Laila zo tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Tauraruwa Laila, tauraruwar mata, Laila zo kin fi 'yan mata.